Ku mata, Isa Ƙari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa cikar ƙwarmar ku mata, Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Ina kuke dukkan mata, yau ranar ku ta zo, yara har da manya, yau gana ku ya zo. Ranar Alhamis sai man kadira ta tazo, har da maza da gaske suna ta jiran ta tazo, ashe ba ku kaɗai ba, ku gyara zaman ku mata.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. To har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gida wadda Zarahu Baba Ahmed Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini Mai Kilishi da Muhammadu Musini Cunda Hadari suka aiko da littafin domin karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana na inda Lu'ulu take asibiti, inda Ahmad mahaifinta shi ma ya faɗi. Mahaifinsa yake gaya masa cewar Lu'ulu tana nan ba ta da lafiya ne, tana asibiti. Ya ce mu je na gaishe ta, ya ce a'a, sai ka warke. Suna shigowa asibitin suka sami Hajiya tare da Lu'ulu'u suna bacci, duk ya ga ta rame. Suna shirin tafiya Lu'ulu'u ta farka ta kalli abbanta, ya ɗauke ta ya rungume. Tunda Ahmad yake a duniya bai taɓa son abu kamar Lu'ulu'u ba, sai kuma mahaifiyarta da ya so kamar ransa. To da haka suka yi sallama, ya koma gida, yamma na iya sake dawowa gurinsu, ya yi musu sayayya har ƙarfe 10 na dare yana tare da su suna hira, sai da Hajiya ta ce ya koma. To nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum. Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin.
Daga littafai na Hausa ku jiya. Shirin Daga Littafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littafai na Hausa.
To madalla. A can garin Kaduna kuma mai jego shiru babu angon ƙarni, sai ana yi gobe suna ya dawo. Ranar suna aka sawa bebi suna Muɗi'a, Lu'ulu'u ta yi ‘yar uwa. A taron suna mai jego ta ji labarin Lu'ulu'u da ɓacewarta, kuka ta ringa yi wai Ahmad ya yaudare ta tunda bai gaya mata ba. Da daddare ta tare shi da maganar, ya ce, ƙwarai yana da ɗiya. To me yasa baka faɗa min ba? Saboda bana son ki shiga damuwa, don a lokacin kina da ciki. Ba wani nan Ahmad, kai mayaudari ne, kuma ko da wasa kar ka sa ran zan riƙe maka shegiyar ‘yarka. Kar ki ƙara kiranta haka, ina son Lu'ulu'u tamkar yadda nake son Muɗi'a. Ka daina haɗa min ‘ya da shegiya, domin ka san sai da igiyar aure har uku ta wanzu sannan na haife ta, ba kamar ‘yar taka ‘yar karuwa ba. Ahmad ya fusata ya ce, Waila, ba na son rashin arziki, banda ke mutuniyar banza cewa ina matsayin mijinki kina ɗaga murya fiye da tawa? To ki kiyaye ni. Ya fice ya barta a nan. Tun cikin dare suka shirya tafiya wankan gida da Waila, bayan da ba su yi wannan shirin ba. Da safe yana shirin zuwa ofis sai ga ta ta shigo ko sallama babu ta ce, Ahmad, mun gama shiri, ka samu motar da za ta kai mu Kano, don a gida za mu yi wanka, an fi kula da ni a can. Ahmad ya ce, ban shirya haka ba, kuma babu inda za ki. Ya ɗauki makullin mota ya tafi. Bayan sun gama shirin su tsaf suka kulle gida suka yi tafiyar su. Ko da Ahmad ya dawo babu kowa cikin gida, ya kuma yi alkawarin ba zai je ba. Yau Mande ko Bature tsoronta yake. Yau likitar da ke kula da Lu'u-lu'u ta zo round, ya duba yanayin jikinta ya ce, ta samu sauƙi, saboda haka zai sallame su, ya ba su sati 2 su dawo ya duba ta. Alhaji ne ya zo ɗaukar su ya kai su gida, yaran gidan suna ta murna. Hajiya Asabe ta dawo kuma ga Lu'u-lu'u an ganta.
Ihun yara da abin da suke cewa ya sa Hajiya Fati ta fito. A gaskiya ita kam ta razana ganin yadda yarinyar ta rame. Ta yi wa Hajiya Asabe sannu da zuwa, ta buɗe ɗaki ta shiga gyarawa. ‘Yan matan gidan suka shigo suna taya ta, ta gama sannan ta yi wanka, ta yi wa bebi Lu'u-Lu'u wanka, ta shirya suka haye gado sai bacci. Bayan sallar isha'i ne dai Alhaji Ilu, wanda aka fi sani da suna Baba na Sama, ya tara matansa da manyan 'ya'yansa, a ciki har da Ahmad. Bayan gabatar da addu'a, sai Baba na Sama ya soma bayani akan maƙasudin tara iyalan nasu. Da farko ya ce, "Hajiya, ina son ki ji tsoron Allah, domin ko ba mutuwa akwai hisabi, ma'ana duk abin da kika yi Allah yana kallon ki. Yanzu don kin ƙuntata wa wannan jaririyar, menene ribar ki? Kina tsammanin in kin kashe ta Allah zai ƙyale ki? Yana son ta fa, yana kuma kishinta. Kin san matsayinta gurin Allah? Ba ki san baiwarta da ɗaukakarta ba." Hajiya Fati ta zumburi baki tana ƙunƙuni. Baba na Sama ya ce, "Hajiya, in tambaye ki, wa ya halicce ki?" Ta ce, "Allah." "Wa ya halicci Lu'u-Lu'u?" Ta ce, "Allah." Ya ce, "Nawa kika bashi ya halicce ki ta hanyar aure?" Ta yi shiru ta gaza cewa komai. Ya ce, "Tambayar ki nake, ai sai kin bani amsa." Bata tanka masa ba. To ita ma ba wai laifi ta yi da ya halicce ta haka ba, ba kuma don baya son ta ba, illa don ya nuna ikonsa akan komai. Kuma ina son ki gaya min laifin Lu'u-Lu'u a cikin haihuwarta, ita ta haifi kanta? Hajiya ta yi shiru. To Hajiya, wallahi abin da kike wa yarinyar nan Allah yana kallon ki, kuma ke ce sanadiyar kwanciyarta a asibiti. Ki sani Allah ba zai ƙyale ki ba, kuma ni ba zan bari a ringa zalunci cikin zuriyata ina kallo ba, ba zai yiwu ba. Wannan yarinya jini na ce, kuma ina son ta. Ke bari ki ji, ban taɓa son ɗa kamar yadda nake son Fatima ba. Shi yasa ma nake ce mata Lu'u-Lu'u. A kanta zan iya ɓatawa da kowa. Ku sani, daga yau Hajiya Asabe na baki amanar jikarki kuma ‘yarki Lu'u-Lu'u. Domin ke Allah bai azurta ki da haihuwa ba, to gashi Allah ya baki. Ahmad, ka ji kyautar da na yi da Lu'u-Lu'a. Ahmad ya yi murmushi, hakan ya yi daidai. Ita kuwa Hajiya Asabe ta ƙara ƙanƙame yarinya tana faɗin, "Allah ya bani ikon ɗauka." Alhaji ya ci gaba da cewar, "Duk wanda ya sake yi mata wani abu na cutarwa ban yafe masa ba, kuma zan iya ɗaukar mummunan mataki akan kowaye shi. Iya abin da zan ce kenan, wannan yarinyar amana ce Allah ya bamu, duk wanda ya cuce ta Allah ba zai ƙyale shi ba." Hajiya Rahama ta ce, "Alhaji, ina da abin cewa, a gaskiya duk abin da yake faruwa Hajiya tana ikirarin jikarta ce, tana kuma ciwa Hajiya Asabe mutunci kan yarinyar nan. In mun yi yunƙurin taimakon yarinyar, sai ta ce jikarta ce, ɗiyar ɗanta ce. Amma Alhaji, sai yarinyar nan ta yini a kan fo, ta yi ba haya babu mai wanke mata, tana jin yunwa tana kuka, babu mai rarrashinta, don ma yarinya ce mai tsananin haƙuri, ko dukanta ta yi, in ta sa yatsanta a baki to an gama." Alhaji ya fusata ya ce, "Duka? To me za a doka a wannan yarinyar in ba ɗaukar hakki ba?" Ƙanin Ahmad ya ce, "Kai, Hajiya, na sha zama in nuna miki illar abin da kike yi, amma kin ƙi, ai shi kenan." Ya miƙe yana cewa, "Ni ba zan iya zama ina jin takaici ba." Ran Alhaji ya ɓaci, ya nuna Hajiya Fati da hannu ya ce, "Duk wani abu da ya shafi yarinyar nan babu ke a ciki, dama ai kin ce ba kya ƙaunarta." Ya miƙe shi ma a fusace ya shiga bedroom ɗinsa. Hajiya Fati ta ce, "To, Ramatu, kin yi gulmar da kika saba don ki haɗa ni da mijina, to yarinya dai jika ta ce, na ce ba na son ta, ba zan kuma so ta ba, ko za a ce in bar gidan." Hajiya Rahama ta ce, "To ya za ki yi, tunda dai ɗanki ne ya cikinta, ai dole ki so ta." Hajiya Fati baki ya mutu, don an goranta mata shine kuma abin da take gudu. Washe gari da daddare ta je ganin jikarta Maɗiya, tun da dama auren haɗi ne, Waila da Ahmad, kasancewa iyayen nasu aminan juna ne. Hajiya Suwaiba ta ce, "To, sai kuma na tsinci labari mara daɗi." Hajiya Fati ta ce, "Ke dai bari, wannan abin takaici da yawa yake."
To yanzu haka zai riƙe yarinyar? Wannan ai ɓata zuri'a ne. Dan kawai ya bar wa mutane abin faɗa. Hajiya Fati ta ce, "Ai yanzu har wasu dokokin banza Alhaji ya yi a kan yarinyar nan. Ni fa ina ganin iyayenta sai da suka nemi Alhaji suka kawo ta. Ai kawai ki bar ni da su. Wahala ita za ta kashe ta, kowa ma ya huta." Huwaila ta saki kuka. Ni dai gaskiya Hajiya ba zan yarda in zauna in riƙe masa shegiyar ‘yarsa ba. Ni da za ta dawo hannuna, ai da mun yadda muke so da ita. A'a, share hawayenki ki daina kuka. Haba Hajiya, ai dole in yi kuka. Yanzu a ce abban Muɗiya shi ya yi haka. Lu'ulu'u ta taso cikin kulawa da tarbiyya domin Hajiya Asabe irin mutanen nan ne masu ilimin Islama ga na zamani, dama ita bata taɓa haihuwa ba, don tana da kansar mahaifa kuma ta ci ƙarfinta. Don tuni aka cire mahaifar gaba ɗaya, saboda haka Lu'ulu'u na samun kulawa sosai. Gashi tana koya mata karatu, duk da dai ƙarama ce, tun daga kan huruful ija'iya zuwa su ABCD da 1 2 3 4. Gashi yarinya ce mai ƙwazo da ƙwaƙwalwa, don ba ta da mantuwa. Waila matar Ahmad sai da ta yi wata 3 a gida sannan ta koma, da ƙyar Alhaji ya sa ta koma. A yanzu shekaru Lu'ulu'u 5 har an sa ta a primary school, sannan ta yi nisa a karatun Ƙur'ani, don tana wata Islamiyya ne Littattafizul Ƙur'an wacce take Yakasai Genawa, wacce mallakin Sayid Baba Abdallah ce. Makarantar ta haɗa manyan malamai da ƙanana da matasa. Makaranta ce da ake koyawa tantagaryen karatun Alƙur'anil Karim da tajwid, wacce kullum Hajiya Asabe in za a kai 'ya'yanta gidansu sai ta tura Lu'ulu'u ta tafi da ita. Tun tana ƙarama sunanta ya yi fice, kasancewar tana da daɗin murya, ta iya rera karatun Alƙur'ani. Tana fita masabaƙa wacce ake haɗa 'yan wannan ajin da wannan ajin. Takan fita masabaƙa daga wannan makaranta zuwa wannan makaranta, tana samun kyaututtuka sosai. Alhaji kam shi wa Hajiya Asabe albarka yake, domin da asuba za ka ji zazzaƙar muryar Lu'ulu'u ta cika gidan da karatu. Ita kanta Hajiya Fati na jin daɗin karatunta. Lokacin da Lu'ulu'u ta shiga aji 3 za ta tafi 4, a lokacin aka zaɓe ta zuwa wata makaranta fitacciya da ke birnin Kano, wacce aka zaɓe ta don ɗalibai masu hazaƙa daga makarantun cikin birnin Kano, wacce ƙaramar hukuma na ba da dama ta ɗaliban masu hazaƙa, wato gidan Galadima Girl Primary School, wacce wannan makaranta ta ɗalibai mata ne zalla, haka ma malamanta duk mata ne, mai gadi ne kawai namiji. Lolo ta taso cikin farin jini da kwarjini saboda tana da kyau ainun da natsuwa. A haka ta kammala firamare ta tafi sakandare inda ta ci kacako. Kafin kammala karatun firamare ɗinta ta yi sauka, tana haddan Alkur'ani mai girma. A lokacin ta ɗan soma zama 'yar budurwa, dukkanin 'yan uwan mahaifinta tana girmama su, don Hajiya Asabe na sanar da ita matsayinsu gare ta. Duk ƙanƙantar yaro aka ce ƙanin babanta ne za ta girmama shi. Shi kansa Alhaji na alfahari da tarbiyyar da yarinyar ta samu. Duk lokacin ziyarar ɗalibai mahaifinta wadda take kira abbanta na zuwar mata. Haka kuma Hajiya Lulu, don haka ake kiranta, shi ma Ahmad ƙannansa na kiransa da Abban Lulu. Duk lokacin da aka dawo hutu ƙanin Hajiya Asabe Kawu Sufi shi ke koyar da ita, ganin karatunta na Islamiyya yana samun tangarɗa. Don gashi ta yi haddan izifi 30 a ka, ‘yan ajinsu tuni an yi bikin yaye su, saboda haka sai Hajiya Lulu ta sa aka yi transfer ɗinta zuwa Sani Mai Nagge. Lu'ulu'a ta zama tantagaryar hafiza kuma alammiya, kasancewarta mace ta farko a Kano da ke iya rubuta Ƙur'ani da ka. Sayyada Lu'ulu'a tana fito musabaƙar Ƙur'ani sosai. In an sami hutu mai tsayi akan kai ta Kaduna gidan mahaifinta gurin momi ɗin su Maɗiya. A yanzu momi ta yi kusan haihuwa biyar, dukkaninsu mata ne, wadda ta sa musu tsanar Lu'ulu'u a zuciyarsu da nuna ƙyama a gare ta. Sam ba ta son zuwa gidan hutu, domin in ta je kafin ta dawo duk sai ta rame, saboda ‘yar banzar wahalan da take samu. Nan takan yi tsuru ta rasa gurin zama a gidan, har ta kai wani zuwa da ta yi ta ce, "Momi, ni ina ɗakina?" Saboda ta ga Maɗiya da Rafi'a da Rabi'a duk suna da ɗakunansu, kuma ɗakin ya yi matuƙar haɗuwa. Momi ta ce, "Lu'ulu'u, Ai ke ‘yar tsakar gida ce, ba ki da ɗaki, ko kin ga uwarki a nan? Ta kada baki ta ce, to, ai hajiyata tana gidanmu. Ta ce, to ba ki da uwa. Rafi'a ta ce, ke shegiya ce aka liƙa wa abbanmu, amma ke ba ‘yar abbanmu ba ce. Momi ta ce, tun da uwarki ta yada ke, ba ta sake waiwayarki ba, saboda ke ba ‘yar asali ba ce. Kin san ‘yar gaba da Fatiha? To ke ce, ba ana ta kurin kina da ilimi ba? Allah ya sa ke gafaƙa ce, ba ki da tushe. Lokacin irin hunturun sanyin nan, amma hakan bai hana Lu'ulu'u gumi ba, duk addu'ar da ta zo mata ita ta ringa yi, ta durƙushe a nan sama da minti 30 ta buɗe ido da ƙyar, nan ta jefa wa mami tambaya, amma sai ta ga gurin shiru. Duk tsananin sanyi duk zafin damina, Lu'ulu'u na kwanciya a korido ne. Yau ma a nan ta kwana, da safe ta shiga gida, abbanta ta gaishe shi, yana ta shiri ta ce, Abba na, ina za ka? Ya ce, za ni Kano ne. Ta ce, zan bi ka. Ya ce, yaushe kika zo? Idanunta suka ciko ta ce, ina son ganin hajiyata. Ya ce, je ki shirya, ki daina kuka kin ji? Ta je ta shirya sai Kano. Sun iso gidan, kasancewar gidan a hargitse yake, saboda yau kwana 2 Hajiya Asabe ba ta da lafiya, ba ta san wa ke kanta ba, dawo da ita kenan daga asibiti, saboda dama tana da hawan jini. Ta idar da sallah tana zaune tana lazumi, sai gani aka yi ta kifa, nan da nan aka kira Alhaji. Yana zuwa ya sa aka yi kiran family doctor ɗinsu, Dr. Sunusi, ya gama aune-aunensa ya yi kiran Alhaji gefe ɗaya, ya faɗa masa cewar ya aka yi har jinin ya yi irin wannan mugun hawan. A gaskiya idan jini ya yi irin wannan hawan, to babu mutum, amma duk da haka ya ce a tafi da ita asibiti, in har ta samu awoyi 52, to ana sa ran samun rayuwarta, amma baya zaton za ta shige haka. Alhaji ya yi kuka, ya tausaya wa rayuwar Lu'u-Lu'u. ‘Yan uwan Hajiya Asabe suka kwashe ta da su da mai gidanta sai asibiti, ganin maimakon sauƙi ciwo gaba yake, sai suka tattara suka dawo gida. To ba a daɗe da dawowa da ita ba, su Lu'u-Lu'u suka iso daga Kaduna. Duk da kasancewar Lu'u-Lu'u ƙaramar yarinya, dan tana JS3 ta gigice, ko in ce ta fita daga hankalinta, ga tambayoyi ta zo da su, wa zai amsa mata?
Daga littafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littafan Hausa, domin ku ne al'umma yau, sai ku zo ku jiya. Daga littafai na Hausa.
Masaurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya a nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanta muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya, wanda Zahra'u Baba Ahmad Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini Mai Kilishi da Muhammadu Muhsini Cinda Hadari suka aiko da wannan littafin domin karanta ku masu saurare. A madadin hukumar gudanarwa na tashar MBS Keffi, na kuma ƙarancin littafin Isa Abubakar Kare nake cewa barka da sabuwar shekara.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto, in zai canza siga.